بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد بن عبد الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة مرجعها إلى النار. Bayan haka, ‘yan uwa, ina mana sallamar musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau 3 ga watan Shawwal. Watan Shawwal shine wata na 10 a cikin jerin watannin musulunci. Inna addata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum dhalika ad-din al-qayyim fala tawlimu fihinna anfusakum وقاتلوا المشركين كافة كما يقاتلونكم كافة فاعلموا أن الله مع المتقين. Hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 22 ga watan uku miladiyar Annabi Isa ɗan Maryam bisa kaddarawa shekara ta 2026. Cikin yarda da iko da amince na Allah tabaraka ta'ala, gani gaba gare ku a wannan masallaci mai albarka, masallacin Abdullahi bin Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, a cikin wannan birni namu na Bauchi a tarayyar Najeriya. Ba don komai ba sai don cewa wani abu dangane da abin da ɗaya daga cikin hamshakan professors ɗinmu cikin lamarin addini a Najeriya, Professor Mansur Isa Yalwa, ya tattauna a kai. Kuma kafin in taso ko kafin ya taso ya hau, na ce an mun adalci kuwa? Profesa irin mai capacity irin wannan ya karatu a ce kamar bijimi ne ya zo waje ya abin nan, kuma ƙarshe a kawo ɗan tsako, kaga wani abu babban. To malam, Allah maɗaukin sarki ya saka da alkai. Duk abin da ake nema na saƙo ya isar. Haƙƙi da duk da ba a bashi maudu'i ba, amma abin da ya zaɓa wa kansa a matsayin maudu'i ya ba da haƙƙin abin da ake nema. Tun a mintuna 5 ɗin farko ya gama maudu'i. Lallai wa'azi shine aikin annabawan Allah da dukkanin masu. Babu wani annabin Allah da ba wa'azi ya zo yi ba, kuma a wa'azi ya rayu, kuma a wa'azi ya bar duniya. Dukkanin annabawan Allah haka suka tafi. Kuma shi Allah tabaraka ta'ala sunnarsa ce dama baya azabtarwa sai ya turo da masu wa'azi. Falaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula an ubudullah wajtanibu taghut. Babu wata al'umma da Allah madaukakin sarki bai turo mata manzo ba akan abauta masa shi kadai, a nisanci haɗa shi da wani. To wannan ayyukan annabawa ne. Kuma duk wani mutum da yake wani aiki a duniya, kamar yadda Prof ya faɗi cewa sana'a mai kaza tana da albarka, mai kaza tana da albarka, mai kaza tana da albarka, to babu abin da ya kai wa'azi. Wa man ahsana qawlan mimman da'a ila Allah. Waye fi zance mafi kyau, mafi dacewa sama da wanda ya kira zuwa ga abautawa Allah, zuwa ga Allah tabaraka ta'ala? Babu. Na haka kenan ko anan aka tsaya, lallai wa'azi da karantarwa ita ce shine aiki mafi nagarta, mafi dacewa, mafi muhimmanci a rayuwar ɗan adam. To alhamdulillah, cikin yarda da amincin Allah tabaraka ta'ala, mu a Najeriya sai Allah ya azurta mu da masu wa'azin da ba za ka iya ce ga adadin su ba. Ba mu da adadin a nan garin Bauchi kawai idan ka ce ka taro masu wa'azi, za ka yi tirela 10 ka bar wasu a ƙasa. Kuma dare da rana, safe da yamma wa'azi ake. A masallatan anguwa wa'azi ake yi, a masallatan kamsu salawat kenan, masallatan juma'a wa'azi ake yi, bayan sallar asuba, bayan sallar magariba, a kowane lokaci cikin wa'azi ake. Banda godiyar Allah babu abin da za mu yi wa Allah tabaraka ta'ala a Najeriyance. Wallahi Allah mana gata. Kuma lalle yan uwa ku sani, wallahi ba dan wannan wa'azin ba, kamar yadda professor ya faɗi, ba dan wannan wa'azin ba, da wallahi tallahi babu. An faɗi lu'inal ladina kafaru min bani Isra'il ala lisan Dawud wa Isa bin Maryam.
Bima asu kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu ya fa'alu. Allah madaukakin sarki ya tsinewa Bani Isra'ila ta harshen Annabi Dawud da annabi wa da Annabi Isa dan Maryam alaihi assalam saboda sabawa. Me saban? Kamar yadda aka faɗi, kanu la yatanahawna an munkar, sun kasance ba sa hani akan abin da Allah Maɗaukakin sarki baya so, ba sa hani akan abin da shari'a ba ta so, ba sa hani akan abin da yake abin kyama ne a musulunci. Kai ƙarshe ma fa'alu, su ma sai suka aikata. Da wannan dalili Allah Maɗaukakin sarki ya tsire musu albarka. Duk da an ce minti 5 aka bani, a ƙarshe Profesa ya yi maganganu ya ɗan ɗauki zafi dangane da addu'a da kuma halin da ƙasarmu take ciki. Lallai addu'a ita ce makamin mu, kamar yadda kowa ya sani, ba mu da bindiga, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, ba mu da kaza, amma Allah ya azurta mu da bakuna na iya gaya masa damuwoyinmu. Sannan ya yarda ya aminta da kowane yare za mu iya gaya masa kuma zai saurare mu. Sannan sharuɗan addu'a daidai gwargwado, musamman kasancewar ana wa'azi, ya amince zai karɓi addu'a mu. Haka idan muka tsaya da addu'a, ba abin da ba zai faru ba sai abin da Allah ya ga dama. Kun san addu'a ta kawar da dutse, ta matsa da dutse daga inda yake. Wasu mutane guda uku sun fito tafiya, kamar da yawan ku kun san wannan kissa. Mutane guda uku sun fito tafiya, sai iska mai tsanani ya taso, sai suka ga kogo, sai suka shiga cikinsa. Da iska da ruwa suka balle, aka yi iska mai ƙarfi, aka yi ruwa mamakon ruwa, sai Allah mutum sarki ya turo wani dutse sai ya rufe ƙofar kogonsu. Bayan ruwa da iska ya ƙare, ba hanyar fita. Ƙarfinsu su uku bai kai ya iya matsar da dutsen ba, ba kuma zai iya. Sai suka shawarta tsakaninsu, kowa ya roƙi Allah da abin da ya san ya aikata na alkhairi, ya yi tawassuli dan Allah ya fitar da su daga halin da suke ciki, kada wannan kogon ya zama musu kabari. Haka ku aka wani ya yi tawassuli da ƙoƙa biyayyar da ya wa iyayensa ta hanyar ya bar ‘ya'yansa da iyalansa suna cikin yunwa sakamakon ya yi dare, ya je kaɗo ganye ya kiwo bishiya, ya yi dare ya sa bai dawo da wuri ba. Gashi kuma ya tatso nonon abincin daren iyalansa da iyayensa, amma da ya zo ya hana ‘ya'yansa da iyalansa suna kuka, ya tafi wajen iyayensa, ya je ya samu sun yi bacci, ya zauna ya jira har sai da suka farka kusan asbahi, ya ba su suka sha. Ya ce, ya Allah, in albarkacin wannan abin da na yi na daraja iyaye da muhimmanta su, ya Allah, in na yi don neman yardarka ne, ka matsar da dutsen nan mu fita. Dutse ya matsa, amma kansu ma ba zai iya fita ba. Ɗaya daga cikinsu na biyu akwai ‘yar uwarsa, kamar ka ce kozin ɗinsa, Allah ya sa masa tsananin so da ƙaunarta da buƙatuwar tarayya tsakaninsa da ita. Wannan bawan Allah, wannan ‘yar uwa tashi bai sami yadda yake so daga gare ta, ya duk yadda zai bai samu ba. Ƙarshen ƙarshe dai sai Allah ya jarrabe ta da buƙata, ta zo ta nuna masa tana da tsananin buƙata. Don haka sai ya samu dama cewa to ga sharaɗi na, ta kuma amince. Cikin ikon Allah, wannan bawan Allah ya samu abin da take buƙata, ya kawo kuma ya bata don ta biya masa buƙata. Amma a lokacin da ya samu kansa cikin tsananin dama da ikon biyan buƙata, ta masa wa'azi, ta ce kada ka huda ko kada ka shiga ko kada ka sa zoben da baka da haƙƙi a kansa. Wannan bawan Allah, Allah ya azurta shi da bijimin imani a irin wannan lokacin da ba kowa zai samu imanin ba. Ya yi haƙuri, ya janye, ya rabu da ita saboda Allah, kuma ya bar mata abin da ya bata dan Allah. Sai ce, ya Allah, in na yi wannan dan neman yardarka ne, Allah ka matsa mana da dutsen. Dutsen ya matsa, kan kowa zai iya fitowa, amma gangan jiki ba za ta fito ba. Na ukunsu ya ce, ya Allah, ina da dukiya, ina ɗaukan 'yan ƙwadago suna yin aiki, ina biyan su. Wani lokaci na ɗabi 'yan ƙwadago sun yi aiki, na biya su. Ɗaya daga cikinsu sai ya rena haƙƙinsa, na haka sai tafi bai karɓa ba. Bayan dogon lokaci ya dawo ya nemi haƙƙinsa, ni kuma na ririta haƙƙin nasa, ma'ana na ita simiri ɗinsa, Kamar na mai da shi na yi kasuwanci ya kawo riba, har ya kai ga an samu garken awaki da raƙuma da tumaki da shanu da bayi ta wannan haƙƙin wannan mutum. Ya dace, bawan Allah, bana haƙƙina. Ya ce, ga haƙƙinka can, je ka ɗauka. Ya ce, za ka min izgilanci ne? Ya ce, haƙƙinka ne, ka je ka ɗauka. Ya je ya kora shanu, ya kora awaki, ya kora raƙuma, ya kora bayi, ya ga ba a ce masa komai ba. Sai mutumin na ce, ya Allah, in na aje haƙƙin wannan mutumin ban taɓa ba saboda neman yardarka, ya dawo duk da daɗin dukiya na miƙa masa kayansa, Allah ka matsar mana da wannan dutsen mu fita. Wannan dutsen ya zama kamar bai taɓa zuwa inda yake yanzu ba. Suka fita. Tasirin addu'a ya matsar da dutse. To ina ga mutum ba dutse ba? Ai na san kowa ya san dutse ya fi mutum ta wurin kai. Dutse ya fi mutum me nauyi. To Allah ya matsar da dutse, ina ga mutum? Naka yan uwa, wallahi ku dage da addu'a. Na san kowa a ɗaiɗaikunmu da za a tambaye shi a labarin rayuwarsa, zai faɗi wani abun mamaki wanda sanadin addu'a Allah ya ƙaddara shi. Don haka babu abin da baya faruwa, kuma ko da Allah ya ƙaddara kaza zai faru, addu'a tana iya canza wannan ƙaddara. Yamhu Allahu ma yasha wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Ubangiji yana goge abin da ya ga dama a Lauhul Mahfuz din, ya bar abin da ya ga dama ya tabbatar da shi, aiwatar da shi yadda ya riga ya tsara shi, saboda uwar littafin kaddarorin hannunsa take. Na yi minti 5 ne? Prof, Allah saka da alkhairi. Allah ya azurta, ya ƙara wa rayuwa albarka, sa a gama da duniya lafiya. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, alhamdulillah, wannan lakka da aka gabatar matsayin goron sallah a wannan masallaci na Ibn Abbas radiyallahu anhuma da ke Tudun Salmanu a nan cikin birnin Bauchin Yakubu a Najeriya, wanda Farfesa Mansur Isa Yalwa ya gabatar mana, sannan kuma a cikin mintoci kusan 40 da wani abu, wanda Sheikh Abdulaziz Ibrahim Al-Misri ya yi mana ƙarin bayani ko taliki a cikin mintoci 10. Manya-manyan point ko kuma nukta na wannan lakca da farfesa ya gabatar mana da kuma talikin da aka yi. Abu na farko, ni'imar da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi ma wannan al'umma da ire-iren ni'imomin da Allah Ta'ala yi ma wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sannan na biyu, farfesa ya yi magana dangane da abin da ya shafi adalci da muhimmancin adalci da kuma ɓangarori daban-daban na adalci a tsakanin al'umman musulmi. Sannan abu na uku, farfesa ya yi tarkizi, ya ɗauki lokaci yana bayani dangane da abin da ya shafi wa'azi da muhimmancin wa'azi da falalan wa'azi, musamman ga wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kuma a cikin bayanin farfesa ya daɗa tabbatar mana da cewa Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine babban mai wa'azi na wannan al'umma. Kuma Annabi ya yi wa'azi ɓangarori daban-daban, a wurare daban-daban, a yanayi iri daban-daban. Duk halin da ake ciki, manzo Allah bai bar wa'azi ba, bai bar karantarwa ba. Saboda haka babban aikin manzo Allah daman wa'azi ne. Duk wanda ya ce zai sha gaban manzon Allah ko Annabi ya hana shi wa'azi, to ba za a zauna lafiya ba. Sannan kuma Farfesa Mansur Isa Yelwa ya yi mana bayanin cewa wannan wa'azi shine aiki na ainihin malamai da masu karantarwa, aikin da aka ɗora musu kenan. Inda suna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, to manya-manyan ayyukan su kenan. Kuma nukta ta huɗu, ya ambaci wani abu wanda ba cika ambatawa ba, Dalilin da ya sa Ahlus Sunna wal Jama'a suka riƙe wa'azi da karantarwa da muhimmanci kenan. Zai yi wahala kaga masallaci na Ahlus Sunna, ko da musalla ne, a ce ba a wa'azi, ba a karantarwa, ba a nasiha, ko ba a sa wani littafi ba, yana da wahala. Ai waɗansu masallatai ma asalinsu irin ƙananan musallaɗin nan ne na je kana yi ka, ko kuma na matattaran mutane, sai wajen ya wayi gari ko wuraren suka wayi gari masallatan Juma'a, saboda mutane suna taruwa ana karantar da su, kamar yadda Farfesa ya ambata mana. Sannan kuma a ƙarshe Farfesa Mansur Isa Yelwa ya dire akan addu'a da kuma muhimmancin addu'a, cewa da al'umman musulmi za su riƙe addu'a su yi ta yadda ya kamata da abubuwan da ake buƙata, to duk abin da suka roka Allah Tabaraka wa Ta'ala zai ba su, zai tabbatar musu. To waɗannan abubuwa su ne abubuwan da Farfesa ya yi bayanai a kansu, kuma ya kawo ayoyi masu yawa tare da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma mai ta'aliki shi ma ya zo ya ta'aliki akan wannan. To wannan fage ne wanda yake mai faɗi, kuma abin da nake kyautata zato kusan dukanmu mun amfana, mun riƙe muhimman abubuwan da aka ambata, wanda mu ma za mu iya kaiwa gaba. Falyuballighi shahidu minkumul ghaiba, wanda ya halatto sai ya isar ma wanda bai zo ba, cewa ga saƙonni na ainihin nasiha ko na goron sallah daga Farfesa Mansur Isa Yelwa a masallacin Ibn Abbas da ke Tudun Salmanu a nan cikin garin Bauchi. Saboda haka Allah Ta'ala ya saka muku da alheri. Point abin nan na gaba, jawabi na musamman daga shugaban wannan reshe, Dr. Rabiu Baraubal, zai zo ya mana jawabi. Duk da kasancewa shugaba ne, to za mu ba shi minti 5, tunda wani shugabancin yana danne wani. Saboda haka yi ma minti 5 kacal za mu ba. A Farfesa, ka zauna, ka zauna kawai. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبي المختار محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu ikon shirya wannan taro, kuma ya kaddara taron ya haɗu, kuma alhamdulillahi ya samu farin ciki. Muna roƙon Allah ya sa farin cikin saduwanmu da Allah ya fi farin cikin saduwanmu da ku a yau. ‘Yan uwa musulmi, mutane da yawa sun yi ta kirana da suka zo nan ba su same ni ba, domin ko jam'in sallar magariba ban samu ba. Da muka yi magana da shi Professor Chairman, yana tsammanin ina nan, muna ta magana da shi, ina ce masa ina a komai daidai, komai daidai. To ni jiya mun tashi zuwa Dambam ne, saboda bana IBC mu na ƙarshen shekara a Dambam za mu yi. Saboda haka muka je muka shishirya yadda za a fara shi. Muka tashi muka dawo Azare, saboda za mu yi launching yau a Shira, saboda IBC da ya kamata mu yi Disamba na bara sai ya zamo maganan insecurity, aka rufe makarantu, ba mai ba. To sai ya zamo za mu biya shi. To saboda haka sati 3 masu zuwa za mu kasance a Shira in Allah ya yarda. To sai muka bi Azare zuwa dare, muka zauna da shi hakimi na Shira a cikin Azare, muka dawo Shira yau, muka zo muka yi launching ɗin da rana. So zuwa bayan azahar muka zauna da kwamitocinmu a don za mu yi aiki da Disina ne, za mu camping ɗin matasa maza guda 1000 a Disina insha Allah. A kuma Yana za mu yi camping 'yan uwan sisters mata guda 1000 insha Allah. Kowanne za mu yi sati-sati da su insha Allah.
So to yau muka zauna muka shishirya inda za a samu mattress, kayan dafa abinci da sauran wasu abubuwa. So kusan la'asar ɗin nan muka baro a Shira, shi yasa ban samu isa da wuri ba. Wanda suka yi ta kira ba sani ba, ba su yi haƙuri, ni ɗin ma sai bayan magariba ban isa gida ba na ba nake isowa na. So ina fatan za a gafarce ni. Ina roƙon
Saboda haka gwagwarmayan MSS ne dama har yanzu ba abin nan ba ajiye ba. Saboda haka muna maka addu'a, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saka da alheri.
Amin, amin.
Amma duk da kasancewa an ɗan samu tsaiko, dama ba mu ɗora maka laifi ba, shi yasa muka yi shiru. Amma tun da ka ucino magana, to mu ma bari mu abin nan. Dama irin wannan ko da mutum shi ba zai samu dama ba, yana da kyau a sa waɗansu wanda za a daidaita al'amura.
Insha
Saboda an ɗan samu tsaiko na mintoci 5 ko 6, wanda hakan kuma ba daɗi, musamman ga waɗanda suke ɗaukawa an ɗan samu ɗan tsaiko.
Allah. Insha
To shine malam yake faɗin ainihin wato dalili da uzurinsa. To mun dai karɓi uzurin, kuma yana da kyau nan gaba idan aka shirya irin wannan a yi ƙoƙari a abin na gyara.
Insha Allah. Mun sassa Mun sassa wakilai, mun sassa wakilai.
Allah ya saka da alheri.
Wannan ɗan mintocin kawai lalura aka samu. So daga ƙarshe, a wannan kamfin da muke yi, mun riga mun shirya malamanmu maza da camp na mata da camp na maza. Za mu je mu zauna na sati ɗaya, mu ci abinci da yaran nan, mu karantar da su, mu musu komai, mu sa musu tarbiyya na tsawon sati guda. Abin da ya sa na gifto da wannan abu, saboda wasu za su yi sha'awan kanninsu ko 'ya'yansu a yi rijistansu, saboda muna kan rijista na state gaba ɗaya. Nan da sati 3 da mu je mu haɗu gaba ɗaya. Wanda yake son ya yi rijistan 'yansa ko ɗansa ko kaninsa ko makamancin haka, ga nomban da za a yi aiki da shi. Registration kuma 3,000 ne. Duk wanda ya wannan registration, komai da komai ana sa shi cikin camp ko ana sa ta cikin camp, komai ya koma hannunmu. Sai mun gama satin a sa su a motoci a dawo da su garuruwansu. Nomban da za a yi aiki da shi ga masu so shine 080 38 66 59 00, 080 38 66 69 00. Allah Ubangiji ya sa mu dace, Allah Ubangiji ya rufa mana asiri duniya da lahira. Yanzu Wannan ina roƙon shugaba a side of minti 5 da dama dai bani.
Cinye mintoci.
Yanzu ne insha Allah zan fara jawabi na. Shugaba, Allah ya saka da alheri. Wannan dama na MSS ne na shigo da shi ciki. Allah ya mana jagora, Allah ya saka da alheri. Kun san da ke shugabannin suna shagwaba mu, to sai mu yi tafi da haka. Allah ya sa mu dace. Ina gode wa Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kasance wannan wa'azi shine wa'azi na ƙarshe da na shirya a jerin wa'azuzzukan da aka bani amanan wannan shugabanci na wannan reshe. An bani amana wata 6 da suka wuce cewa in ɗauki nauyin wannan shugabanci, kuma in yi ƙoƙari a ga an zaburar da mutane, wa'azuzzuka sun koma yadda da suke. Na gode da Allah, na gode wa 'yan uwa musulmi da irin haɗin kan da aka bani. Kowa ya sani, tun meeting ɗinmu na farko mun ce za mu yi wa'azuzzuka biyar, a kowane wa'azi wata za mu yi wa'azi ɗaya, sai watan azumi ne kawai ba za mu yi ba. Kuma duk abin da muka tsara a meeting ɗin, mun yi wa'annan wa'azuzzuka guda biyar a kowane meeting wa'azi. Mun gayyaci malamai uku, da mai wa'azi da mai ta'aliki da kuma shugaban zama. A dukkan wa'azuzzukan da muka gayyata, kowane mai wa'azi ya zo, kowane mai ta'aliki ya zo, kowane shugaban zama ya zo. Sai a wannan wa'azi na ƙarshe shine Allah ya kaddara Dr. Ibrahim Disina bai samu zuwa ba. Shi ya kamata ya ta'aliki, amma da Allah ya jarabe ni a kan shi kuma sai Allah ya bani farin ciki a cikin jarabawan da zai tafi. A ranar da zai tafi, kafin ya tafi ya kira ni, mun yi magana da shi, ya ce, "To amma wa'azinka da ka shirya, abin nan ɗinka, ka yi haƙuri, zan ba da gudumawa na." Sai da ya tambaye ni, shinkafa buhu nawa zai maka, masara buhu nawa zai maka. Wallahi ina zuwa.
Wannan Ka yi omitting ne.
Eh, ina zuwa. To amma da ya zo tafiya, sai da ya bani abin da bai gaza sama da buhu 50 ba na abinci.
Saboda wannan hidiman da za mu yi. Wato abin da ya sa na kawo haka, ina nuna mana malaman nan da muke tare da su suna ɗaura mana gindi akan duk abin da za mu yi na alkhairi, da bukatar mu yi ta sa su a addu'a a cikin duk abin da za mu yi. Wallahi na yi matukan farin ciki da ya kira ni. Mu buhu 30 aka ce ake son ya bayar, amma sai ya kira ni ya ce, "A tunaninka shinkafa buhu nawa zai yi?" Iya abin da na faɗa, wallahi iya abin da ya bani. So Allah ya saka ma wa'annan shugabanni namu. Shi malam da na kira shi na ce ina son ya mana wa'azi, da ya zo zai kira ni ya ce, "Ya shugaba," in ya faɗa sai yi ta jin kunya. Shi Professor Mansur Isa. To Allah Ubangiji ya saka musu da alheri. Shi shugaba baya jin daɗi, baya da lafiya, abin da yake gaya man yau, amma ya ce, "Malam, in Allah da dan zo za a yi wannan hidima da mu." So yadda suke goya mana baya, suke ƙarfafa mu, Allah ya saka musu da alkhairi. Daga ƙarshe ina roƙon shugabanni na ƙaramin hukuma wanda suka ba mu amanan shugabanci na yanki-yanki da cewa da bukatan su kira mu, dukkan shugabanni na yanki-yanki na ƙaramin hukuman Bauchi, su kira mu su yi zama da mu, a shirya wani model wanda zai ba da daman gangamin wa'azi ya dawo yadda da ake yi. Ba maganan kuɗi ba ne, Allah ya sani ba maganan kuɗi ba ne. Kowa ya sani yadda da muke yin wannan abu, za a zo a yi bai fi mutum kaza 'yan kaza ba, amma wannan abin da muke ba kuɗi, kuɗi bai yi tasiri a ciki ba. Wata 3 da na yi na shugabanci na, wata 3, wallahi wallahi ba naira 10 na asusun wannan tafiya a ciki ko guda ɗaya. Wato ina faɗi ne saboda na gayyaci shugabannin sauran rassa, shugaba na gayyace su a wannan zama, mu gane ne cewa ba matsala ce ta kuɗi ba, matsala ce ta kai shugaba ka nuna commitment ɗinka, ka tsaya tsakaninka da Allah, mabiyanka su san da gaske kake yi. Wallahi tallahi cikin garin Bauchi suna son addini, kuma wallahi da su ba mu kowane goyon baya wallahi. Saboda haka ina roƙon shugabannin da na gayyata na sauran rassa, mu tsaya akan wannan, mu inganta shi tsakaninmu da Allah. A ranar wa'azi na uku, sakataren wannan majalisan ya zo ya same ni, ya ce, "Malam, ba a nemi taimako ba." Na ce, "Ba ni son mu nemi taimako ko so ɗaya, har a gama ba za mu nemi taimako ba, Allah zai ba mu mafita." Ya ce, "To ya za a yi?" Muka ɗan ba da ɗan abin da za a yi dai, ɗan na kaza, ɗan na kaza. A ranar hankalinsa ya tashi. Na ce masa, "Ka kwantar da hankalinka, Allah ya san abin da muke yi, Allah ba zai bar mu haka ba, Allah zai ba mu kofar da za mu yi aikin nan, amma ba za mu tara mutane mu nemi taimako ba, sai dai mu gaya musu maganan Allah, mu ci su tafi." A ranan da ya nuna damuwansan, a ranan muka yi wa'azin awala kenan. Muna gama wa'azin, shugaban masallacin ya zo ya ce shi a rayuwansa na Izala a yanzu bai ga abin da ya bashi gamsarwa kamar wannan wa'azin da aka haɗa ba. Ya ji daɗin wannan tsari, in za a yi, a yi ta gaya masa. Ya ce, "Kai, na shiga cikin wannan abu, duk abin da kuka zo, ku zo dan taimaka muku, zan fara yau, ga miliyan 1 a asusun." Yana sauka abokinsa ya ce mana, "Ga 300,000." A wurin aka sa mana miliyan 1 da 300,000. Ba mu roki kowa ba, tun da muka fara ba mu taɓa neman taimako ba. Ina faɗi ne saboda sauran shugabanni su ga model da muka yi aiki da shi, duk masallatai biyar. Saboda haka ina faɗin haka ne saboda shugabannin su sani, ni yau dan sauka. Daga yau in na yi wannan ba zan sake shirya wani wa'azi ba. Meeting kawai zan kira in mika ma shugaba. Dama wata 6 aka bani, kuma na gama wata 6 na, kuma in Allah da ba dan kara kwana ɗaya ba. In muka yi meeting dan mika.
Su shugabannin da abin ya shafa su ne ya kamata a ce an jaddada a gabansu. Tunda yanzu kun ga wannan tsare-tsare na abin nan, nan Bauchi Local Government ne, wanda ni ban san da tsarin ba, kuma ni na shugabancin Izala na jihar Bauchi gaba ɗaya, 20 local government. Kaga na Bauchi Local Government ne, tsari ne na Bauchi Local Government. To lokacin da ka zo aka ɗauki magana aka kai ta wata duniya, wani ma ba zai fahimci ina ne aka dosa ba. Ina fata an fahimta. To saboda haka shi yasa ina jin aka da rubuto wa malam haka, akwai abin da in aka zo ana ɗauka irin wannan ma duniya, akwai abin da za ka faɗa, akwai abin da ba za ka faɗa ba. Allah ta'ala ya saka da alheri. Ina fata su shugabanni Na Bauchi Local Government na rassa sun saurari abin da aka fala kuma sun fahimta. Kuma babu laifi waɗansu ƙananan hukumomin da waɗansu jihohi da waɗansu yankuna ma na duniya za su iya ɗaukan waɗansu abubuwa waɗanda yake na darussa daga shi jawabin da shugaban wannan reshe ya gabatar. Jawabi na ƙarshe shine jawabin godiya daga ciyaman ko shugaban wannan masallaci, wato na Ibnu Abbas radiyallahu anhuma, shine Alhaji Hasur Mahmud, zai zo ya gabatar da jawabin godiya yadda. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Da farko ina godiya ga Allah subhanahu wata'ala, mai kowa mai komai, wadda cikin ikonsa da rahamarsa ya kaddar saduwarmu a wannan babban kuma gagarumin faɗakarwa, nasiha, wa'azi da aka asasa a wannan yanki kuma a wannan masallaci na Abdullahi Ibn Abbas, wadda yake a Tudun Salmanu a nan cikin garin Bauchi. Alhamdulillah, lalle mu mutanen wannan masallaci ba abin da za mu ce sai dai godiya ga Allah subhanahu wata'ala, saboda irin wannan fuskoki da yawa muka gani da jama'a da suka yi tururuwa daga wurare daban-daban saboda su zo su ga wannan wa'azi na musamman wadda wannan reshe na wannan yanki mai wadda ke ƙarƙashin masallatai guda 11 ƙarƙashin jagorancin Dr. Barobal ya asasa. So alhamdulillah, zan yi godiya ta musamman ga manya-manyan malamanmu, musamman shugaban taro Professor Zubairu Abubakar Madaki, da guest speaker ɗinmu Professor Mansur Isa Yelwa, shugaban majalisar malamai Alarama Adam Adam, shugaban da'awa Malam Alhassan Suleiman, darakta na masallatan Juma'a Dr. Usman Ibrahim Giyaɗe, da kuma shugaban forum na riko Dr. Barau da.